أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar. Yau nawa ga wata ne? 1 ga watan 1 ga watan 5 ko? 1 ga watan 5 a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya zama 21 ga watan 7 kenan, shekara ta 2001 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 49. Da tara ko da takwas? Da takwas, 48. Babu birril walidaini wasilatil arham. Babu birril walidaini wasilatil arham. Babin da za mu yi magana akan sayo babi ne da yake magana dangane da da'a ga mahaifa, wasilatil arham, da kuma sadar da zamantakewa. Menene matsayin da'a ga mahaifa a musulunci? Menene matsayin sadar da zamantakewa a musulunci? To amma yau karatun sai dai ku karɓa da haƙuri, tun daga ranar da muka rufe littafin ban ta buɗe shi ni ma sai yau. Gaskiya hajaran majaran nake da ba zan yi karatun ba. Akan ce albirru a larabci ana nufin da'a. Ku lura da waɗannan kalmomi: albirru, alburru da albarru. Dukkansu ta fuskar rubutu iri ɗaya ne, ba ce da ra. Bambanci kawai nau'in wasali da baɗin ke samu. A wajen albirru ta samu kasara, aikin da'a kenan. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Sai alburru ba ta samu damma, wanda ana nufin alkama kenan. Maza ce maza Allah ce alburru bil burri yadan bi yadin mislan bi mislin. Sai kuma abin da albarru, lafazin albarru yana nufin kishiyar teku, wato fako kenan. Zahar alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Wato kaga bambancin wasali kadai na iya canja ma'ana. Babu birril walidaini wa silatil arham. Qala Allah ta'ala: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. A cikin wannan aya Ubangiji ta'ala ya ce wa abudullaha, ku bautata ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kar ku hada shi da wani wajen bauta, wana kar ku yi shirka kenan. Don shirka ita ce mafi girman abin da ake sabawa Allah da shi. Da haka Allah baya yafewa idan an yi an mutu akan haka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ce ku bautata masa, kar ku hada shi da wani. Wa bil walidaini ihsana, sannan ku kyautata ma mahaifa guda biyu ihsana, matuƙar kyautatawa. An gane ku? Wa bidhil qurba, kuma ku kyautata ma dangi. Al qurba ma abuta kusanci. Dhil qurba kenan ay dhawil qaraba, waɗanda suke dangin ku, yayyanka ko kannanka, maza ko mata, uwa ɗaya uba ɗaya shakikai kenan, ko kuma uba ɗaya kaɗai li'abbai kenan, ko kuma uwa ɗaya kaɗai li'ummai kenan, dukkaninsu suna cikin zawul qurba. Haka ƴaƴan, haka kannan mahaifanka da yayyansa, da ƴaƴan kannan mahaifi da ƴaƴan yayyan mahaifi, duk suna cikin zawul qurba kenan. Ubangiji ya ce wa bizil qurba, dangi ku kyautata musu. Wal yatama, haka marayu, wal masakin, da mabukata. Al masakin jam'i na miskin. Miskin yana nufin mabukaci, sawa'un yana da nakasa ko baya da nakasa. Ta iya yiwa ya zanto yana da nakasa, ta iya zanto baya da nakasa. Ma'ana dai kasancewar mutum nakasashe ba shi ke nuna ya zama miskini ba. Dan mutum ya zama gurgu ko makaho ko kuturu ba shi ke nuna ya zama miskini ba. Ta iya ga gurgu amma yana da kuɗi, to haramun ne a lokacin da ya ce zai bara. Ko makaho yana da kuɗi, ko kuturu yana da kuɗi, to lokacin nan ba bukatan wani taimako kuma da za a yi masa, tunda yana da kuɗi, mawadaci ne shi. Miskini ta iya wa yana da gabbai lafiyayyu, Yana da aikin yi amma albashinsa baya isassa. To wannan miskini kenan. An yi albashi a farkon wata, kafin wata ya kai 20 ya riga ya ji jiki, ya fara cin bashi. To miskini kenan, yana bukatan taimako. Wal jari dhil qurba, da dangi ma'abucin kusanci, wal jaril junubi, da dangi, wato makwabci ma'abucin kusanci da makwabci kuma na nesa. Al jari dhil qurba, makwabci wanda akwai dangantakar jini tsakaninku da shi. Al jaril junubi, makwabcin da ba dangantakar jini tsakaninku, maƙwabtaka ce kadai. To dukan waɗannan suna da haƙƙi a kanka. Nau'ikan makwabta dama uku ne, ko dai mai haƙƙi ɗaya, ko mai biyu, ko mai uku. Makwabci mai haƙƙi ɗaya shine wanda maƙwabtaka kaɗai ta haɗa ku, ba ku yi tarayya ta fuskar addini ba, ba dangantakar jini. Wannan yana da haƙƙi na maƙwabtaka, ko da arne ne, ko da yahudu ne, ko nasara, yana da haƙƙi na maƙwabtaka. Na biyu mai haƙƙi biyu shine makwabci sannan kuma musulmi, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin musulunci maƙwabtaka. Na uku shine mai haƙƙi uku, gashi makwabci, gashi musulmi, gashi kuma akwai dangantakar jini tsakaninku. Ka gana da haƙƙi na ƙaraba, dangantaka, ga haƙƙi na aljiwar, maƙwabtaka, ga haƙƙi na al-islam, wato na musulunci kenan. Wasahibi bil jambi, malaman tafsiri suna masa fassara biyu. Waɗansu fassara as-sahibi bil jambi da cewa abokin tafiya. Kun shiga mota ɗaya kai da shi, daga nan za ku Sokoto ko Zaria ko Kaduna ko Maiduguri ko Bauchi ko Lagos, ko kun shiga jirgi daga nan za ku tafi Jidda tare, ko za ku tafi Egypt Cairo tare, ko za ku tafi wata ƙasa ta duniya. Makwabtakar da kuke da ita da shi a cikin ayarin tafiya ɗaya, shi yasa ya ba shi lamba ta as-sahibi bil jambi, wato yana da haƙƙi a kanka a tazarar tafiyar da za ku yi kai da shi kafin ku je tasha kowa ya kama gabansa. Waɗansu malamai suka fassara as-sahibi bil jambi cewa ita ce matarka ta aure. Kaga fassara biyu kenan. Wa ibn sabili, da matafiyi da ya biyo ta garinka guzurinsa ya yanke, shine ibn sabil. Wa ma malakat aymanukum, da abin da daman ku ya mallaka na kuyangi, maza ko mata, na bayi da kuyangi. Mahallu shahid a cikin wannan aya shine me? Ya kuka zura mi ku kai shiru? Me mahallin shahid a cikin ayar? Me dangantakar ayar da babin? Malam ya ce babu birrul walidaini wasilatul arham. Lalle ne mu samu abu guda biyu su ne mahallin shahid a cikin ayar. Na farko, wa bil walidaini ihsana. Na biyu, wa bizil qurba. Ina fatan kun fahimta. Wa qala ta'ala wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. A wata qira'a tasaaluna bihi wal arham. Ku tsoraci Ubangiji allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon juna da shi. Ka ce ba ni dan Allah, taimaka mun dan Allah, ka saurare ni dan Allah, kuke magiya da juna da sunansa. Wal arham, kuma ku kiyayi dangantaka, kar ku keta ta, kar ku karya ka'idarta. Ita dangantaka so ake ku tsare ta. An gane ku? Kenan idan an ce ittaqullah, ku tsare dokar Allah. Ittaqul arham fa, ku kiyaye me? Dangantaka, ma'ana ku tsare ta, kar ku ci mutuncin dangantaka. Kamar da Allah ce fattaqun nar allati waquda, ku kiyaye wuta, ma'ana kar ku yi aikin da za ku shiga ciki. An gane ku? Wa qala ta'ala wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Haka Ubangiji ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala cikin suratul Ra'di, da waɗanda suke sada abin da Allah ya umarni a sadar da shi. To nan malaman tafsiri suke masa fassara biyu a taƙaice. Fassara ta farko, yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, suna sadar da zumunci kenan, dan Allah ya umarni a sadar da zumunci. To bayan Allah na gari su ne waɗanda suke sada abin da Allah ya ce a sadar da shi, zumuntaka kenan. Fassara ta biyu, waɗansu suka ce shine al-imanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fi akhir zaman, ba da gaskiya da manzon Allah a ƙarshen zamani, tunda shine annabin da ya zo na ƙarshe, daga shi babu wani bayansa. Idan ka faro imani da annabawa sai ka tike zuwa ga manzon Allah. Idan ka tsaya a hanya ba tare da ka kawo ga manzon Allah ba, to baka sada abin da Allah ce a sadar da shi ba. Dan Allah ya umarni a sadar da imani da annabawa gaba ɗaya, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wa qala ta'ala wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Allah ya ce wa wasaina al-insana biwalidayhi, mun yi wasici ga dan adam dangane da iyayensa guda biyu, husnan, kyautata musu. Wa qala ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah Wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah ce wa qada rabbuka. Malamai sun yi fassara daban-daban. Waɗansu suka ce qada ma'anarsa amara, Ubangijinka yayi umarni, Allah ta abudu illa iya, kada ku bautata ma kowa sai shi. Waɗansu suka fassara qada bi ma'ana hakama, Allah ya hukunta, hukuncinsa kuma wajibi ne abin bi dan abin da ya kunsa na adalci. Da haka ya hukunta a dokarsa, a shari'arsa, Allah ta abudu, kada ku yadda ku bautata ma kowa illa iyahu, sai gare shi kadai Allah ɗin tallin tal, ba shi da abokin tarayya. Wa bil walidaini ihsana, kuma ya hukunta cewa iyaye guda biyu ku kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su ya kai girma, alkibar wato manyantaka kenan, girma. Wa kada balagani alkibaru wa imra'ati aqir, kamar yadda Zakariya ya faɗa. Alkibar shine mutum ya kai tsufa takwaf takwaf, ta yadda ababai da dama baya iya wa kansa sai an yi masa. To idan uba ya kai wannan matsayi ko uwa ta kai wannan matsayi, shine ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su ya kai wannan matsayi na girma da manyanta, au kilahuma, ko duka su biyun, fala taqul lahumu uffin, karka ce da su tur, wus, ko alama, karka faɗa haka. Galibi mutum yakan gajiya idan mahaifinsa ya kai matsayin tsufa, dan zaka yi ta kyautata masa ma yana faɗa maka baƙaƙen maganganu, ko mahaifiya ka yi ta kyautata maka tana maka baƙaƙen maganganu. Uzuri zaka bata, shekaru ne ya kawo mata haka. Ubangiji ya alƙawari cewa Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwal alimul qadir. An halicci dan adam cikin rauni, sai ya zo ya yi ƙarfi, sannan daga baya za a mayar da shi cikin rauni in yayi tsawon rai. In ko ba mayar da shi cikin rauni ba, to ya mutu kenan kafin lokacin. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Daga cikin ku akwai wanda zai mutu, daga cikin ku akwai wanda za a mayar da shi zuwa ga arzalil umri. Waɗansu suka fassara shi da shekara 80, waɗansu suka ce sama da haka. Arzalil umri dai mutum ya kai ya rikice, asbaha shaykan kharifan, ya zama kharif. Kharif ya manta abin da ya sani a da, kila zai iya zama ya tsiraici ba tare da ya abin nan ba. To idan mutum mahaifinsa ya kai wannan matsayin ko mahaifiya, ya sai ya yi haƙuri, za su yi maka abin da ba shi ba. To sai Allah ce fala taqul lahumu uffin. Lafazin uff a larabce shine adna maratibil isa'a, makura ta ƙarshe ta munanawa wadda daga ita sai babu. To ko da ita karkacewa mahaifinka, ina fata an fahimta. Menene abu na rashin kyautawa na ƙarshen ƙasa wanda daga shi sai babu? To wannan ɗin bai halatta ba kai wa mahaifi ko mahaifiya. Menene abu na ƙarshen munanawa daga shi ba komai kuma sai ƙasa sai babu? Duk kun yi tufaki akan haka? Kash. Ko to ko haba dan Allah, ko kash, ko kuma ina jin wannan ya dan fiya. Ka san a to ai wani lokacin zaka yi shi baka so yi, kai kaɗai kake so ka huce haushi idan kai wannan baka so ji. Amma idan ka ce kash, ka san zai ji, ko haba dan Allah, kai ka san za ta ji ko zai ji. Amma idan ka dan tashi wani lokacin sai ka dan fita da wannan abubuwa da haka ce me ya ce ba komai, baka so ma a gane. To wannan adna maratibil isa'a ɗin nan bai halatta ba kaiwa mahaifi, bai halatta ba kaiwa mahaifiya. Shine fala taqul lahumu uff. Fassara ban san fassara sa ba da Hausa. Yadda wannan shine dai abin da ake nufi da off. Kun ga dai taro ne na kalmomi na kawo don fassara off. To ban san ɗaya ɗayan kalma a Hausa da ta fassara maka wannan ba. An gane ko? Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar kai musu tsawa ko raki. Kaga idan ka ce kash, kaga ya zama akwai tsawatarwa, ko kuma haba dan Allah akwai tsawatarwa ciki, shine wala tanharhuma. Sai kuma Ubangiji ce wa qul lahumu qawlan karima. Wa qul lahumu, ka faɗa musu, qawlan faɗi, kariman na karamci, magana ta mutunci, magana ta girmamawa, ita zaka faɗa wa mahaifanka guda biyu.
To kaga dukkan waɗannan al'amura sai mu duba mu ga matsayinmu da umarnin da ke cikin wannan aya. Haka muke mu'amalantar mahaifanmu ga waɗanda Allah ya sa mahaifansu na da rai kenan, ko kuma yaya al'amari yake, dan mu ga ina tangarɗar mu take domin mu gyara. An gane ku? Waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Allah ce waqfid lahuma janaha dhulli, ka sassauta musu fuka-fukai na kaskantar da kai, min rahma saboda tausayi. Wa qul, ka ce, rabbi ya Ubangiji, irhamhuma, ka ji kansu su biyu, kama rabbayani, kamar yadda suka rene ni, sagiran, halin kasancewa ta ɗan kankani. An gane ku? To wannan ma fasara ce ta Hausa. Waqfid lahuma janaha dhulli, ka sassauta musu fuka-fukan kaskantar da kai, minar rahama, saboda tausayi. Dan adam yana da fuffuke ne? Dan adam baya da fuffuke. Wannan kinayar zance ne a cikin Larabci. Idan ana so a ce ka yi tawadu'u, ka zama mai kaskantar da kai, sai a ce ikhfid lahuma janaha zulli. Amma a nan gurin ne waɗanda ba su da ɗanɗanan ma'anoni na Alƙur'ani mai girma sai su ɗauka cewa abin da ake nufi da wannan wato sassauta fuffuke shine durƙusawa wajen gaisuwa. To wato sai suka ɗauki fuffuke shine me? Wato kafaɗinka kenan. Idan ka sassauta fuffukenka wato ka durƙusa kenan, janaha zulli kenan min rahma. To idan suka fassara wannan haka, matsalar da za su samu, ya za su yi da ayar da Allah ke cewa da annabi wa khfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka sassauta fuffukenka ga wanda ya bi ka cikin mu'mine. Ma'ana Allah ya umarci annabi kenan duk inda ya ga mu'mine sai ya durƙusa sai ya ga yadda su.
Kaskanci kenan.
Waqfid janahaka lil mu'minin wa qul inni ana an-nadhirul mubin. Kaga babu yanda za a yi wani mai hankali ya fassara ayar cewa Allah ya umarci annabi kenan da yin durƙuso ga dukkan wanda ya gani cikin mu'mini, ba zai yi ba. To kaga sai ka koma idan Larabawa sun ce janaha dhul, ikfid lahuma janaha dhulli, ko ikfid janahaka, ko da ba su ce janaha dhulli ba, me suke nufi da shi? Ba kada kalma ɗaya da zaka fassara, sai dai ka ce abin da ake nufi shi tawadu.
Karamci.
An fahimta ko? A akwai kalmomi ko da a cikin Hausa wanda za a faɗe su ba zahirin su ake nufi ba, suna da wata ma'ana wanda in an haɗa su su duka suke bayar da ita. Amma in an bi ɗaiɗaikun kalmomin, to in ka ba da ma'ana sai lalace. Yanzu idan muka haka muka ce ka iyo wurin karatun nan masu hannu da shuni fa sun cika da yawa, me muke nufi? Za mu leƙa mu ga wani da hannunsa da shuni? Me muke nufi? Masu kuɗi, masu kuɗi, masu kaga su ne hannu da shuni. Kaga ko da a Hausa kenan. Ba wannan yana nufin zaka leƙa ga gadon mutane da hannu da shuni a hannunsu ba, haka ake nufi. Kowa ya san, duk mai hankali ya san wannan. To da haka mu rinka jin tsoron Allah wajen fassara kalmomin Alkur'ani ko fassara kalmomin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu fassara ayoyi ko hadisai ta yadda wai zai dace da san ranmu, ko ta yadda zai dace da al'adun garinmu ko al'adun da aka gada a gidanmu. Muna so Qur'ani ya zo don ya goyi bayan abin da na gada a wurin babana. Kawai sai na fassara Qur'ani daidai da abin da babana ya mutu yana yi, dan kar in fassara kishiyar haka ya zanto na kuskurantar da mahaifina. A mahaifina daidai ga aya mata goyi bayansa. Wannan san rai kenan.
Wallahi.
Ina fata kun fahimta.
An fahimta. Da ba da lada.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kuma ku ce ya Ubangiji ka ji kansu, ka ce ya Ubangiji ka ji kansu kamar yadda suka ji kaina ina yaro dan kankani. Ana akwai wato fa'idoji guda biyu da nake so in ba mu. Fa'ida ta farko da malamai ke faɗa wajen fala taqul lahumu uffin, kar ku faɗa musu koda uff, kar ku ce da su koda tak. Duk inda zaka ɗauka daga cikin Alkur'ani daga farkonsa har ƙarshensa, babu inda Alkur'ani ce kar ka daki mahaifinka ko kar ka zage shi, babu. Amma ya ce kar ka ce masa koda tak. Min babu aula kenan me ka dake shi ko kai me ko ka zage shi. Wato ka'ida shine hana ka ɗan ƙanƙanin abu ya nuna wanda ya fi shi girma, ko da ba a faɗe shi ba ya zama haramun gare ka. Amma da babban aka hana ka, to ba a hana ka ƙaramin ba. Ina fatan kun fahimta. Kaga a nan fala taqul lahumu uffin, ko da ta kar ku ce da su. To ina maganan kuma ka zage su ko maganan ka dake su? Ai wannan min babu aula kenan. Ina fatan kun fahimta.
To shine abin da ake cewa wato qiyasul aulawi kenan, wanda yake kasance almaskutu aula bil hukmi min al mantuq. Abinda nassi yayi shiru bai faɗe shi ba, shi ya fi cancantar hukunci ma sama da abin da nassi ya faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Domin idan aka duba da cewa mahaifinka da zaginsa da dukansa, wanne ya fi tsanani?
Duka.
Duka, sannan me?
Zagi.
Sannan zagi, sannan me na ƙarshe?
Zagi.
To tun da nassi yayi shiru akan zagi da duka, sai ya faɗi ɗan ƙanƙanin abin da bai kai zagi da duka ba, to abin da aka yi shiru akai ma ya fi cancantar ya shiga ayar sama da wanda aka faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Shine almaskutu aula bil hukmi min al mantuq, almaskutu alaihi aula bil hukmi min al mantuq. Wato abin da aka yi shiru kansa ya fi cancantar shiga ayar sama da me wanda ka. Sannan abu na biyu, fa'ida ta biyu, abin da suke cewa at-takhliya thumma at-tahliya. A larabce sukan cewa ba a yin kwalliya sai bayan an yi mai, an yi wanka. Idan aka zo ka je gona ka dawo, ko ka je wurin aiki ka dawo, ka leburanci ka dawo, sai aka zo ga man shafawa, ga turare, ga kaya masu kyau, sai ka ɗauki man shafawa ka dambara, sai kuma ka ɗauki kaya ka sa turare, ba zai yiwu ba.
Ina.
Sai ka yi me?
Wanka.
Sai ka gusar da dattin, sannan sai ka kawo me? To shine abin da a takhliya, wato gusar da datti, summa tahliya, sannan yin ado. To kaga a nan gurin da Ubangiji ta ala ce fala taqul lahumu uffin, wannan menene? Takhliya ne. Wala tanharhuma, takhliya ne. Sai ya ce wa qul lahumu qawlan karima, menene wannan? Tahliya ne. Ma'ana sai da ka gusar da abu mara kyau, shine faɗin tak ko munanawa, sannan sai ka maye gurbinsa da me? Da kyakkyawa. Shine at-takhliya thumma at-tahliya. Ina fatan kun fahimta. Wato kun ga wannan dokokin shari'a musulunci kullum haka suke, sukan kawar da barna ne sai kuma su kawo mai gyara.
Gyara.
Ka ko kalmar shahada ai sai da ta kawar da barna sai ta kawo gyara.
Ƙwarai da gaske.
Dan da aka ce la ilaha, menene wannan? At-takhliya kenan. Sai aka ce me? Illallah. At-tahliya kenan. Domin idan baka kore al'aliha din, baka tabbatar da Allah tare da su, ya zanto mutum ya yi shirka kenan, ya haɗu duka.
Ƙwarai.
Kamar yadda mutum bai yi wanka ba sai zo ya sa sababbin kaya, ya shafa mai, kuma ya sa turare, ka adansa bai ba. To haka dukkan mutumin da ya shigo addinin musulunci da gargajiya, bai yi bara'a daga gargajiyarsa ba, da yahudancinsa ko kiristancinsa ba, sai kuma ya karɓi musulunci, duk ya haɗa da juna.
Ta. Kwaɗayi.
To dole sai an yi takhliya sannan me? Tahliya. Ko mutum ya zo a bai watsar da bid'a ba, sai ya ɗauki waɗansu sunnoni yana yi, ga bid'a ga sunna a cakuɗe da juna. Dole sai ka yi takhliya sannan ka yi me? Sannan ka yi sai ka ture bid'a sannan sai ka tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ba da lada.
Wa qala ta'ala wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayk, cikon ayar ilayya al-masir. Allah ce wa wasainal insana, mun yi wasici ga dan adam, biwalidayhi, dangane da mahaifansa guda biyu, cewa ya kyautata musu. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mahaifiyarsa ta ɗauke shi wahnan ala wahnin, rauni bisa rauni. An fahimta ku? Lokacin da ciki yake ƙaramin ciki, akwai nau'in raunin da yake zo mata da damuwar da take damunta. Yana ƙara girma kuma tana shiga cikin wani raunin daban saɓanin na da, wata damuwar daban saɓanin ta da, har zuwa lokacin da za a kai zangon ƙarshe an shiga naƙuda kafin a haihu. Shine wahanan ala wahan. Wa fisaluhu fi amai, yaye shi cikin shekaru 2 ne, wato ake shayar da shi sannan a yaye shi daina shan nono. Duk wannan kuma nauyi ne da yake rataya kan mahaifiya. Kaga wannan kadai ya isa sa mutum kyautata mata. Sai Allah ce anishkurli wal walidayk, wasicin da muka yi masa anishkurli, wato ka gode min inji Allah madaukakin sarki, wal walidayk, kuma ka gode wa mahaifinka. Ashkuru lillahi ta'ala shine bautarsa, ashkuru lil walidaini kuma shine al ihsanu ilayhi ba. An gane ko? Godiya da ake wa Allah shine bautata masa, godiya da ake wa mahaifai shine me? Mahaifa su ne kyautatawa gare su. An Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم أي العمل أحب إلى الله؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. متفق عليه.
Wani hadisi an karɓo daga Abu Abdurrahman, shine Abdullahi ibn Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Abdullahi ibn Mas'ud yana cikin sahabbai as-sabiqun al-awwaluna kenan ila al-islam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin Bukhari ya ce khuzul qur'ana min arba'a, in kun tashi koyon Qur'ani ku karɓa wajen mutum huɗu. Salim Maula Abi Huzaifa na farko kenan, Abdullahi ibn Mas'ud na biyu kenan, Mu'adh bin Jabal na uku kenan, Ubay bin Ka'ab na hudun su kenan. Ya ce idan Abdullahi dan Mas'ud ya zance ku gaskata shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa, ayyul amali ahabbu ila Allah, wanne ne cikin ayyuka mafi kaunatuwa a wurin Allah, wani aiki ne Allah ya fi ƙauna? Qala salatu ala waqtiha. Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah ya ce sallah a farkon a lokacinta, ala waqtiha a lokacinta. Qultu, nace sannan wanne? Summa ayyu, sannan wanne? Qala ya ce summa birrul walidain, sannan kyautata wa mahaifa. Qultu, nace summa ayyu, sannan wanne? Qala al jihadu fi sabilillah, ya ce jihadi dan yaɗa kalmar Allah a ban kasa. Waɗannan su ne mafi kaunatuwar ayyuka a wajen Allah ta'ala. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Mahallu shahid cikin hadisin, waɗannan al'amura guda uku da aka ambata an sanya bin iyaye a ciki, cewa yana daga cikin ayyuka da Allah ya fi ƙauna. Idan muka lura da waɗansu hadisan, a nan an tambaye manzon Allah wani aiki Allah ya fi so, sai ya fara kawo sallah a lokacinta. An tambaye shi cikin wani hadisin daban sai ya fara kawo jihadi. Aka tambaye shi cikin wani hadisin daban kuma ya ambaci wata ibadar daban ba waɗannan guda biyun ba. To shine Ibn al-Qayyim ke cewa kowane mutum manzon Allah na bashi ansa ne gwargwadon yanayin da shi mutumin ke ciki. Ta iya yiwa mutumin a fagen jihadi baya da sakaci, amma na da sakaci akan sallah, sai manzon da ya tambaye shi a makon Allah ya ambata masa jihadi, ai baya da sakaci akan sa, sai ya ambaci me? Sallah. Ta iya yiwa kuma wani shi kuma a wajen sallah da jihadi duk baya da sakaci, wajen biyayya ga mahaifa ne yake da sakaci, sai manzo Allah ya fara ambata masa biyayya ga mahaifa. Ta iya yiwa wani kaza ne yafi, kuma sai manzo Allah ya faɗa masa wancan. Wannan Ibn al-Qayyim yana magana akan babul afdaliyya, wato a kawo wata ibada a ce ta kota. Yace babu wata ibada dai da za mu iya cewa alal itlaqi ta fi duka sauran ibadoji. Ta iya yiwa ta fi su ta fuskar ƙarfin wajabci, amma in aka tara nawafil na sallah da nawafil na jihadi da nawafil na azumi da nawafil na karatun Qur'ani da nawafil na qiyamul laili da nawafil na zikiri da hailala da wane ne da nawafil na ciyar da abinci, ya ce ba ma iya cewa wata ta fi wata, ya danganci kowace a wani lokaci ka yi ta. Ina fata an fahimta. Yace idan ana maganan gashi kana cikin goman ƙarshe a cikin Ramadana, ya ce ai kowa ya san a wannan lokacin a cikin nawafil ba abin da yake da falala sama da qiyamul layli, sama da qiyamul layli, dan saboda ribatan dare Lailatul Qadr. Idan ana cikin buƙata ba abin da yafi falala sama da me? Ciyar da abinci. Dan mutane suna cikin talauci, suna cikin matsalar rayuwa, suna cikin menene, ciyarwa ta fi komai falala. Ina fata mun fahimta. Idan ana cikin harkar jihadi ko an kawo wa ƙasar musulmi farmaki, a lokacin nan zuwa jihadi shi yafi sauran falala. Kowanne ana lura da zamaninsa. To kaga inda za mu rinka ribatar lokuta na bukatuwar abu mu yi su, to ya fi falala a wannan lokacin sama da kowane irin abu. Mutane suna cikin kunci, to lokacin nan sadaka da abinci yana da falala sama da komai, ciyar da abinci yana da falala sama da komai. To amma kaga mutanen mu lokacin da abu ke aka fi tsanani kuma sai su ƙara tsanantawa saboda rashin jin tsoron Allah. Allah shi kiyaye.
Amin.
Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayu'tiqahu, rawahu Muslim. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajzi waladun walida, ɗa ba zai iya saka wa mahaifinsa ba da cikakken haƙƙinsa illa an yaji da mamlukan, sai fa in ya same shi ne a matsayin bawa, wato an riba ce ubansa a matsayin fursunan yaƙi an maishe shi bawa, fa yashtariyahu, sai ɗan ya je ya sayo mahaifin, fa yu'tikahu, ya yanta shi. To wannan shine ake jin abu na ƙarshe dai da za a ce yayi Ya yi biyayya da kila ya saka masa.
Ƙila.
Eh, ba zai ce 100% ya saka ba, ba zai ce 100% ya saka ba, amma dai ya kwatanta, ya kusanci abin da ake buƙata. To kaga ashe aikin ba ƙarami ba ne ba kenan. Mahaifanmu suna bukatan kyautatawa ƙwarai da gaske. Wa anhu aidan radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, haka daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi ce manzon Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahima wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Manzo Allah ce wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama bakonsa, bako da ya zo masa. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya sadar da zumuncinsa. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. An fahimta ku? To a nan gurin kun ga a cikin wannan hadisi an kawo sadar da zumunci. A wani hadisin mai kama da wannan, a madadin kawo sadar da zumunci mai aka kawo? A falyukrim jarahu, jazakallahu khairan, kyautata wa makwabta. Yana cikin arba wani hadisi aka kawo maganan kyautata wa makwabta, bako, sai ko mai ko ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. A nan a madadin a kawo kyautata wa makwabta sai aka kawo maganar falyasil rahima, ya sadar da zumuncinsa. Kowanne kuma hadisi ne ingantacce cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi abin da ake nufi da kyautatawa bako, dukkan bakon da ya zo ka karɓi bakoncinsa ka sauke shi, yana da haƙƙi a kanka na kwana 3. Tilas ne ka ɗan samun masa abinci bil ma'ruf, wurin kwana bil ma'ruf, abin sha bil ma'ruf. Abin da ake nufi bil ma'ruf da abin da aka saba yi ga mai hali irin naka. Ba a son kaiwa bako rowa, kuma ba a son ka kure kanka dan bakonka ya zo. Ka ce sai ka yi masa abincin da ba shi ne ka saba ba a gidanka, ka kallafa kanka, ba a ce ba wani. A duk abin da baka kure kanka ba shine urfu ɗinka kai. An gane ko? To idan aka yi kwana 3 to kai ka riga ka gama haƙƙin bakunci kuma. Ko dai ya tafi
Ko da nauyin kansa.
ko kuma ya ɗauki nauyin riƙe kansa kuma.
Nema ba.
In ka ci gaba da yi kuma ihsani ne. Ka ci gaba da yi ihsani.
Ko da ɗan uwa ne?
Eh?
Ko da ɗan uwa ne ya
Ko da ɗan uwa ne. Wannan kwana ukun dai shi aka wajarta maka, sauran abin da ya biyo baya kuma ihsani ne kake yi. Ai ba a ce kar ka ihsani ba. In kaga zaka riƙe shi har wata 6 ai duk kaga dama.
Ƙwarai.
Allah kuma zai baka lada gwargwadon yadda kai.
Insha Allah.
Amma abin da ake nufi dan kada mutane ya zanto ba su da aikin yi sai zuwa a sauke su bakuntaka. Duk wanda ya san idan je can zai zauna ba adadi, har sai an fara gajiya da shi sai tashi kuma ya tafi can bakunta ba adadi. Kaga sai ya rayu gaba ɗaya akan bakunta, tunda shi ragon maza ne, ba zai iya yin aiki himma ya kwazo ba.
Wai.
Eh?
Malam, magana ka ta ɗazu.
Ta wace?
Wacce kace cikin azumi, watan Ramadan, sallah neman dacewa da Lailatul Qadr.
Eh.
To sai na ga kuma hadisan da suke nuna cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam yana kyauta a cikin watan azumi sama da iskar da take sakakkiya.
Azumi ba ya shafi har kwanan farko ba?
Yawwa, to shine nake so za a iya raba abin biyu kenan.
Kamar ya araba maka biyu.
A ce farko kafin
Ai muna maganan a cikin azumi a goman ƙarshe ba abin da ya fi falalarin kiyamul laili.
shine malama farko cewa kuma.
Goman ƙarshe ai na faɗa maka da ba ni na ce maka azumi gaba ɗaya, kai ne baka ji ba.
A goman ƙarshe.
Kai ka ji ko Allah ba da lada?
Goman ƙarshe Eh.
Yawa, goman ƙarshe na ce.
Eh.
Wa anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa hatta idza faragha minhum qamat ar-rahim faqalat hadha muqamu al-a'idh bika min al-qati'ati qala na'am ama tardaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki qalat bala qala fadhalika laki. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا إن شئتم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم متفق عليه.
Wannan hadisi shi ma an karɓo daga Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi.
Amin.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah madaukakin sarki khalaqal khalqa, ya halicci halittu, hatta iza faraga minhum, har zuwa lokacin da ya kammala su. Me ake nufi da kammalawa a nan gurin?
Ya gama halittarsu.
Ya gama halitta su ko ya gama kaddara su? Kaddarawa, tunda halitta ai duk tana nan gaba. Wani ma sai nan da shekara 100 kila za a haife shi, in duniya za ta kai shekara 100. Kaga ashe ba a kammala ba. To amma an kammala ta fuskar mai kaddarawa, domin dukkan abin da zai faru a duniyar nan Ubangiji ya riga ya kaddara shi tun kafin faruwar tasa, sannan ya rubuta. Yanzu kawai abin kasancewa ce yake ci gaba da yi. Ashe ma'anar lamma khalaqal khalqa, ma'ana yadda yayin da ya kaddara halittu, ya ce ga adadin halittun da ya nufin yi, kuma kawai saura lokacin kowanne ake nufi ya zo, sai kawai a Ubangiji ya bayyanar da shi a matsayin samamme, a haife shi, a samar da shi a sararin duniya. An gane ko? Lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kammala wannan, qamatir rahimu, sai zamantakewa ta tashi tsaye, ta tsaya. Faqalat, ta ce, hadha muqamul a'idhi bika min alqati'ati, hadha muqamul a'idhi bika min alqati'ati. Wannan shine matsayin wanda yake neman tsari da kai ya Ubangiji, yake neman fakewa zuwa gare ka da agajinka, min alqati'ati, daga yankewar zumuntaka. An gane ko? Zamantakewa a nan gurin kenan kamar Ubangiji, wannan yana daga cikin abin da ake kira sai dai kai imani da shi ta fuskar gaibu. Dan zamantakewa mutum ne mai kafa ko wata halitta ce mai jiki da gangan jiki har ta tashi, amma manzon Allah ya faɗa, kar mu tambayi kaifiya, dole sai mu ba da gaskiya. Kuma zamantakewa wani abu ne mai rai, mai yawo har ya tashi yayi magana yayi sauti a ji, wannan sai dai mu ba da gaskiya da abin, ba lallai ba ne ba sai mun kaikaita shi a cikin kwakwalenmu mu ce ga yadda yake. Ina fata an fahimta. Ba lallai ba ne sai mun yi tasawurin kaifiya ta sa a cikin zukatanmu, a kawai za mu ƙyale shi a yadda manzon Allah ya faɗa, yana daga cikin al-imani bil ghaib kenan. Qala, Ubangiji ta'ala ya ce, na'am, haka ne, amma tardaina an asla man wasalaki wa aqta man qadaki? Shin ke zamantakewa baki yadda ba cewa in sadar da wanda ya sadar da ke, ma'ana wanda duk ya sadar da ke zamantakewa in sadar da shi da rahmata da jin kaina da ni'imata, wa aqta man qataki, in yanke duk wanda ya yanke ki, ma'ana duk wanda ya yanke zamantaka in yanke masa rahmata, in yanke masa jin kaina, in yanke masa wato samun yarda ta. Qalat, zamantakewa tace, bala, eh na yarda. Qala, sai Allah ce, fa zalika laki, to wannan abin da kika roƙa na baki. Ma'ana kenan dukkan wanda yake sada zumunci Allah zai sadar da shi da me? Da rahama ta sa. Dukkan wanda ya yanke zumunci kuma Allah zai yanke masa rahamarsa. Abinda wannan hadisi ke nuna kenan. To kaga a nan gurin abin da ake nufi da zamantakewa, kaga a nan bayan an ambaci mahaifa cikin hadisan baya a keɓance, sai aka kawo su nan cikin taro tare da sauran dangi. An fahimta ko? Cikin dukkan yan uwa, cikin dukkan dangi, wanda fi kowa girman haƙƙi ita ce mahaifiya, sannan mahaifi. Idan aka yi maganar mahaifi da mahaifiya, to sannan sai a zo yan uwanka, wato yayyanka da ƙanne. A nan gurin yar uwa mace ta fi girman haƙƙi sama da ɗan uwa namiji, saboda ita mace tana da janibi na rauni da gajiyawa ta tare da ita, shi yasa ake kulawa da ita sama da ɗa namiji da zai iya yin gwagwarmaya. To sannan ɗa namiji, sannan kuma gwargwadon yadda mutum ya fi kusanci, gwargwadon yadda haƙƙinsa yake da girma, gwargwadon yadda ya fi kusanci, gwargwadon yadda haƙƙinsa yake da girma. Abin nufi, dukkan mutumin da yake da hali dole ya ciyar da mahaifinsa, mahaifiyarsa, yarsa, ƙanwarsa ko ƙaninsa da wansa. Ina fata kun fahimta. Dole ne ciyar da su. To amma a nan gurin abin da malamai suke cewa da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ya zanto kai mai ciyarwar kana da wadata. Sharaɗi na biyu, ya zanto shi wanda za a ciyar ɗin talaka ne, ya kasa. To dole ka ciyar da shi. Amma idan kai ba mai wadata ba ne ba, to da me za ka ciyar da shi? Ciyarwar ta faɗi a kanka. Ko kuma a'a, kai mai wadata ne amma shi ma yana da sana'ar kansa, yana da gidan kansa, yana da aikin kansa, ciyarwa ta faɗi a kanka. Ina fatan kun fahimta. Dole sai in ya kasa, To kasawar shi kuma ana kallanta ne ta kasawa imma saboda wani uzuri na rashin lafiya ya kasa ciyar da kansa, ko uzuri na yarinta kamar kaninka wanda bai kai girman namijin da zai nemi abinci ba, mahaifinka baya nan, ciyarwa ta dawo kanka, wajibinka ne, kar ka ce wai ihsani ne. Ko a'a ya fara zama mutum ya kai baligi, to amma yanzu makaranta yake bai kammala ba ballantana ya samu aikin yi, ko yanzu koyan sana'a yake bai gama iya sana'ar ba ballantana iya dogaro da kansa. A lokacin da yake makaranta da lokacin da yake koyan sana'a, shi wannan kanan naka wajibi ne ka ciyar da shi kai da kake da halin. Idan ba kowa cikin dangi sai kai. Idan akwai waɗansu masu hali banda kai sai ku raba mas'uliyya din, wato ku ɗauki responsibility din ku biyu ko ku uku ku raba. Nawa ake biya wa wani kuɗin makaranta gaba ɗaya a shekara? Ana biya masa 10,000. To mu raba mu biyu, in ba da 5,000 kai ka ba da 5,000, dan ni ma wansa ne kai ma wansa ne, ni ina da hali kai ma kana da hali daidai naka. Ina fata mun fahimta. Idan na fi ka kirki ne sai in ce a kai riƙe naka, ni zan yi kuburin wannan, kai kuma in za ka yi masa wani ihsanin ta wata fuskar ka je kai, ko in kai ka fi ni kirki ka riga ni. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Duk wanda yayi yana da lada a wurin Allah. Amma idan shi ne yake zuwa yayi sana'a da gangan, to baya daga cikin ladabi ma ka ce kawai ka ci gaba da ciyar da wani ƙato ya ki zuwa yayi sana'a, baya da amfani. Umar dan Khattab ya ce la uridu an ara insanan sabahalalan, ya ce ba na so in ga mutum sakaka, la fi amalin duniya wa la fi amalin akhirah, shi ba aikin duniya ba shi ba aikin lahira ba, kawai dan zaman kashe wando. Umar dan Khattab ya ce ba na son irin waɗannan. To kaga yanzu galibi abin da ke faruwa shine samarin mu duba da cewa mahaifinsa na da kuɗi ko babban wansa na da kuɗi ko wani ɗan uwansa na da kuɗi, sai mutum ya ƙi sana'a sai je ya fake a shago na gidan wansa, shi ba zai sana'a ba, ya daina kowace karamar sana'a, sai gaye sai kwambo ana ta ciyar da shi. Shi kuma wannan naka shi ma yana da 'ya'ya, yanzu ya daina tunanin kannansa, tunanin 'ya'yansa shi ma yake, baya tunanin makomar kannansa sama da makomar 'ya'yansa. To a maimakon kai ma ka zama mutum, kai maza ka gyaru, ka je ka koyi sana'a ko da yaya take, ka dan fara riƙe kanka, to sai mutum ya ki sai zo san gaske. To duk wannan shine dai rashin yin amfani da damammaki da shari'a ta bayar ta hanyar da ta dace. Idan mutum makaranta ke sai a taimaka masa, in mutum yana daidai lokacin da yake koyon sana'a sai a taimaka masa har ya iya. Idan ya iya aka ba shi jari an yaye shi. Idan makaranta ce ya iya, ya kammala karatu, ya gama a hidimar ƙasa, ya sami abin nan ɗinsa, aka taimaka masa ya samu aiki, an riga an yaye shi kuma sai dai wani ya taso kuma. Amma sai ga mutum tun yana ƙarami ana ta gudanar da shi har mutum ya kai ɗan shekara 30 ya gan ɗan wai kuma duk ana ta gudanar da shi, kuma ga waɗansu ƙannansa da kasa, kuma wani ma har ya kai matsayin ya yaya. To wannan ba tarbiyya ba ce ko alama ba kyautata ba ce.
To haka magana kamar dangin uwa ko dangin uba sun fi cancanta a kyautatawa tsakanin su.
Eh? Dangin uwa da dangin uba, dangin uba su ne al'asaba, maciya gadonka, wanda ko wani abu ka je kai wanda diya ta hau kanka su za su taimaka. Da haka su suke da girman haƙƙi ta wannan fuskar na ka kyautata musu. Dan dangin uwa su ma suna da ƴan uwansu mazaje a can wurin ta wajen ubansu, sai su nemi haƙƙinsu a can wajen. Idan ka yi musu ba haramun kai ba, ihsani ne. Amma waɗannan su ne asaba naka. Ina fata kun fahimta.
Allah ba da lada.
ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم sannan sai manzon Allah ya ce iqra'u in shi'tum, in ma kun ga dama ku karanta ga aya nan. Allah na cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fa hal asaitum, lalle mai yiwa ku in tawallaitum, in har kuka juya baya ba ku ji abin da Allah ke kiran ku akan sa ba, an tufsidu fil ardi, to za ku je ku yi fasadi ne a ban kasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yanke zamantakewar su. Mahallu shahid cikin ayar, Allah na nuna waɗanda ake musu wa'azi da Alqur'ani in suka ki jin wannan wa'azin, rashin jin wa'azi mai zai gadar musu abu guda biyu. Abu na farko alfasadu fil ardi, abu na biyu fa qat'ul arham, yanke zumunci. Ashe yanke zumunci mummunan abu ne wanda rashin jin wa'azi na sa mutum ya yanke shi. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, sai Allah ce ulaika alladhina la'anahum Allah, irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu. Masu me kenan? Masu fasadi a ban kasa da masu yanke zumunci. To fasadi a ban kasa masu yada barna kenan. Duk mutumin da yake yada wata mummunar aqida, Za ta zanto kishiyar tauhidin da manzon Allah ya zo da shi, ko mummunar bid'a za ta zanto kishiyar da sunnar da manzon Allah ya zo da ita, ko mutumin da yake yada kayayyakin maye yana sayar da su, sana'arsa kenan fataucin miyagun ƙwayoyi, sana'arsa kenan gidajen giya da barasa, sana'arsa kenan gidajen karuwai, tabar wiwi. Kuna duk mufsidun fil ardi. Ko waɗanda yanzu suke yin wurare na irin wasan snooker ɗin nan, samari suna zuwa suna yi naira 20 20 ko 30 30 ko 50 50 haya a matsayin wai da shi zai ci abinci. Fasadi a ban kasa ke. Dan kana lalata kwakwalwar samari, kana bata musu lokaci. Sun zauna su ba zikiri ba, su ba wani aiki na duniyar su ba, bata lokaci. Wannan shine ƙarshen fasadi a ban kasa. Kai mummuni ba a so a ganka haka kawai a cikin shirme. Kai mummuni ko da wani lokaci cikin abin da zai amfani kake, amfani a duniya ko amfani a rayuwa. A addini kai amfani a addini, kana cikin ibada, kana cikin koyon ilimi, kana cikin zikiri, kana cikin halala. Amfani a duniya, kana cikin kasuwanci, kana cikin karatu, kana cikin koyon sana'a, ko motsa jiki, ko barci domin ka samu hutu, ka samu ranar lokacin an jima in amfana da lokacin. Haka mummuni yake. Amma mutum ya je ya awa ɗaya awa biyu yana wasan sunoka ya ba da naira 20 kuma ko 50. Awa biyun nan ko uku in zaka kulla wata hadada ta kasuwanci nawa zaka samu? In zaka zauna kawai zikiri zaka yi ko salatin annabi, salati nawa zaka yi cikin awa biyu? Kaga ai suna da yawa. To amma sai mutum ya jina wannan, kuma wani sai ya zanto wannan ita ce sana'arsa. Babban fasadi a ban kasa kenan. Ko masu gidajen sinima fasadi ne a ban kasa. Mutum ya kasance kawai ya yi gida don mutum ya haska mutane dodon bango, a yi awa ɗaya ko awa biyu a yaɗa wa mutane wani fim, ko ya rusa tarbiyyarsu, ko ya rusa addininsu, ko ya sa musu sha'awar zina ko sha'awar giya ko sha'awar wani aiki na fasikanci. A ɗaukaka mutanen banza a matsayin suna na kirki, a sa soyayyarsu a cikin zukatan samari daidai lokacin da ya haddace adadin 'yan wasan kwaikwayo bai haddace wannan adadin na sahabban manzon Allah ba, ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina. Ai wannan ƙarshen fasadi a ban kasa kenan. Duk masu waɗannan su ne Allah ce ula'ika allazina la'anahum Allah fa asammahum wa ama absarahum. Ga ko masu gidajen bidiyo wanda za su je su buɗe gidan bidiyo a cikin unguwa, yara yan ƙanana su rinka zuwa suna sato kuɗin cefane da ubansu ya biya wa mahaifiyarsu da zai tafi neman abinci da safe, zai su kai wa mai gidan bidiyo. Ga sunan kala kala, ko wanda ƙwallon kafa kawai za su nuna, wasu suna ganin wannan ai su ba barna suke ba, ƙwallon kafa suke nunawa. Akwai waɗanda kuma fina-finai za su nuna, ko na gida ko na waje. Duk waɗannan gasa, duk wannan fasadi ne a ban kasa. Duk waɗannan fasadi ne a ban kasa. Sannan ga masu irin sana'a ta sayar da hotuna din, sana'ar sayar da hotuna, hotunan mata a tsirara, ko daga su sai rigan nono kawai da dress a jikinsu, ko hotunan shahararrun 'yan ƙwallon kafa, ko shahararrun 'yan wasan kwaikwayo, ko shahararrun makaɗa, ko 'yan boxing, ko 'yan wrestling, ko 'yan wani wasanni daban. Duk waɗannan haramun ne, fasadi ne a ban kasa, lalata ƙwaƙwalwa ke yi, lalata zukata yake yi, har gitsa lissafin tarbiyyar samari yake yi. Duk masu wannan sana'ar sai su yi ƙoƙari su tuba su daina.
Kan kalla.
Haka ma sayar da kaset ko na bidiyo ko na audio kaset wanda ya shafi kaɗe-kaɗe da raye-raye, duk suna ciki wallahi, fasadi ne a ban kasa.
Ƙwarai da gaske.
Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fasadi ne. Ga hadisi nan cikin Bukhari ne, kaɗe-kaɗe da wake-wake haramun ne.
Lahawal hadith.
Ga hadisi cikin Bukhari ya ce za a samu waɗansu mutane cikin al'umma ta yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif, za su zo suna ƙoƙarin halatta alhira, zina, suna ƙoƙarin su halatta ta, wal harir, suna ƙoƙarin halatta sanya tufafi na alharir da aka haramta wa mazaje, wal khamra, za su yi ƙoƙarin halatta giya, wal ma'azif, za su yi ƙoƙarin halatta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe.
La hawa.
Ba a samu waɗannan ba yanzu. Manzo Allah lokacin da yake faɗa ba a samu ba, amma yanzu gashi sun tabbata.
A ciki aiki.
Hadisin yana cikin Sahih Bukhari.
Ƙwarai.
Yanzu ya za a yi mayo mutanen mu dan mai ƙasar ya wuce akan keke ko akan abin nan yana waƙar dan ƙwairo ko wani barmana mai coge ko wani dan asharalle ko wani kowane shaki ke sawa, ka ce masa ya haramun nema yadda ka zai ka hana mu nema abinci na.
Sata zai je sai faɗa.
Ka duba lokacin da aka fara maganar shari'a, dandanan da aka dakatar da menene menene, aka dakatar da finannuka, yadda yan wasan kwaikwayo da wane ne yadda suka yi ta kai goro da mari. An hana su cin abincinsu, an musu bakin ciki, an yi musu menene. Mutane wa ana ƙoƙarin a kai su aljanna suna cewa ku ƙyale mu sai mun fada wuta. Akwai intikasa aqaliya, wato ainihin rikicewar ƙwaƙwalwa, rikicewar tunani da hargitsewar lissafin tunanin dan adam. Ana ƙoƙarin janka zuwa ga tafarkin manzon Allah, kana ƙoƙarin sai ka fada wuta da ƙarfi da yaji. To je ka ci abinci din, sannan kuma sai me?
Kafin nan da me yake?
Allah rufa mana asiri. Ka duba da Allah ce fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqattu arhamakum fa ulaika alladhina la'anahum Allah. Irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu. Fa asammahum, ya kurintar da su, in ana wa'azi ba sa ji. Wa a'ma absarahum, ya makantar da ganin su, in sun ga gaskiya ba za su iya bi ba saboda rikicewar kwakwalwarsu. Allah ya rufa mana asiri.
Malam, me ake nufi da yanke zumunci?
Yanke zumunci shine zanto baka da alaka da danginka, baka taimaka musu in sun nemi taimakonka, baka ziyartar su. Yanke zumunci kenan. Eh.
Malam, magidantan da suke sayan fina-finan kuma suna shigar da su
Suna tafiya da su me?
gida.
Masu taimakawa ba a ciniki.
A duk wanda ya saya shi ma ya sai haram.
Ya taimaka.
Kuma ka je ka sai wannan mutum ya je kai gidansa ya nuna me ya taimaka gidan yake nan ko rusu gidan yake. Dangin ababe masu amfani ga sunan gurin wani inda a bidiyo yanzu idan ka je ka sai sallan tarawih ka kai gidanka ba ta da kyau, kuma ba za a yi kallo a more ba, ko tafsiri ko min ai kai zaka saba musu. Abin da ka bari aka saba a gidanka kai ka ja. In ka sa an aka saba da kallon Indian film ko American film a gidanka, to kai ne ka ja. Laifinka ne kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Dan Allah ce ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Ku tsamar da kanku, ku tsamar da iyalinku daga wuta. Za ka yi ta fama ne idan kai iyakacin yinka, daga baya yara suka girma suka fanɗare suka karkace, Allah ba zai kama ka ba da sakaci dan ka yi iyakacin yinka ne. Abinda ba a so ka yi sakaci sannan yaro ya lalace, wannan kana da gudunmawa a ciki. Amma ka yi iyakacin yinka shine ya kauce, wannan babu yadda ka iya ku. Dan yukhrujul hayya min al-mayyit wa yukhrujul mayyita. Ga annabi Nuhu, annabin Allah, manzo mursali, ya shekara 1000 yana wa'azi ba a yi imani da shi ba. Cikin wanda ba su yi shekara 50,000 cikin wanda ba su yi imani da shi ba akwai ɗansa ba. Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya asibni. A ciki annabi Nuhu yana da sakaci a ciki? Ba ya da sakaci, ya kira shi shine bai ji ba. To kai ma kai naka, ka kira ƴaƴanka ƴan mata samari, in ba su ji ba wannan ba laifinka ba ne ba, kai naka ƙoƙarin. Kuma zaka fara ne tun daga suna yara ƙanana, ka saba musu me za su kalla.
Malam, kamar kallon namomin daji wanda ya halatta?
Kai kallon namun daji ba.
Idan ba wani ayi wani wannan.
Wa fi riwayatin lil Bukhari qala Allah ta'ala man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu. A cikin wata riwayan ta Bukhari Ubangiji ya ce man wasalaki wasaltuhu, ya ke zumunta duk wanda ya sada ki zan sadar da shi da rahmata. Wa man qata'aki qata'tuhu, wanda duk yanke ki zan yanke shi daga rahmata. Wa anhu radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqala ya rasulullah man ahaqqu an-nasi bi husni sahabati. Haka an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa. Faqala ya ce ya rasulullah man ahaqqu an-nasi bi husni sahabati, wane ne mafi cancantar mutane ga kyawun abotakata, ga kyawun mu'amalata? Qala sai manzon Allah ce ummuk, mahaifiyarka. Qala thumma man, ya ce sannan wa? Qala ummuk, manzo Allah ce mahaifiyarka. Qala thumma man, ya ce sannan wa? Qala ummuk, ya ce mahaifiyarka. Thumma man, sannan wa kuma? Qala abuka, ya ce sannan mahaifinka. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin ya rasulullah man ahaqqu bi husni suhba, wane ne mafi cancantar kyakkyawar abokantaka, mu'amalantaka cikin mutane, wa ya fi cancantar in yi masa wannan? Qala manzon Allah ce ummuka, mahaifiyarka. Summa ummuka, sannan mahaifiyarka. Summa ummuka, sannan mahaifiyarka. Summa abaka, sannan mahaifinka. Summa adanaka adanaka.
Sannan mafi kusancinka, sannan mai bi masa ta fuskar kusanci. Was-sahaba bi ma'ana as-suhba, abin da lafazin as-sahaba ke nufi yana nufin as-suhba, sahabantaka ko mu'amalantaka. Wa qawluhu thumma abaka, hakaza huwa mansubun bi fi'lin mahdhuf, ay thumma birra abaka. Wato kun ga da aka ce abaka, tunda aka ce ummuka, ummuka, da sai a ce me? Abuka, ya zanto ma'tufun ne alaihi. Amma sai manzo Allah ce abaka, shine suke kaddara cewa ana kaddara masa akwai fi'ilin da yasa shi zanto mansubi, ai birra abaka kenan, ai thumma abu. So wa fi riwayatin thumma abuka, a wata riwayar kuma thumma abuka a madadin abaka. Wa hadha wadih, wannan ko asarri wato li'irabin sai yake baya bukatan wani kaddarawa. Wato kaga idan an hada guda biyu, mahaifiya ta fi girman haƙƙi sama da mahaifi, sama da uba kenan. Shi yasa wani mutum ya goyi mahaifiyarsa ya yi dawafi da ita a aikin hajji, ya shiga turmutsu, zai sha wahala, ya dawo ya zo cewa Abdullahi dan Umar, shi na sauke haƙƙinta a kaina? Abdullahi dan Umar ya ce walau bi zafratin wahida, ko da yunkuri ɗaya da ta yi lokacin da take naƙuda baka biya ta ba. Irin numfashin nan da take da ƙarfi lokacin naƙuda, guda ɗaya ma baka biya ta ba, sauran ba. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ragima anfu thumma ragima anfu thumma ragima anfu man adraka abawaihi inda al-kibari ahadahuma aw kilayhima falam yadkhulil janna. Manzo Allah ya ce an turmuza hancin, sannan an turmuza hancin, sannan an turmuza hancin wanda ya riski mahaifansa guda biyu sun kai matuƙar girma, ko ɗaya daga cikinsu ko su duka, sannan kuma bai sami shiga aljanna ba, ma'ana bai musu aikin da zai shiga aljanna ba. Akan ce rage ma'amf ana nufin kaskanci da wulakanci ya tabbata ga mutumin da wannan ne halinsa, wato mutumin da ya riski mahaifansa biyu da rai, gashi kuma sun manyanta, bai yi musu aiki na da'a da biyayya da zai iya samun shiga aljanna da ita ba. Kaga kenan ashe wajen yi musu aikin da'a da biyayya ana shiga aljanna da shi. Shi yasa wani mutum ya je wata gaza ko kisan kai ne, ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, ya ce ni ne na yi kisan, na yi kaza, na yi kaza, ya dai faɗi laifin, ya ce ban san ba me zan yi ne da gaggawa Allah ya yafe mu. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce mahaifanka guda biyu suna da rai? Sai ya ce ba su da rai. Sai ya shiru bai ce komai ba. Sai wani ya ce me yasa ka tambaye shi mahaifansa? Ya ce a ai da mahaifansa guda biyu suna da rai, aikin da zai kankare maka zunubi da gaggawa ba kamar biyayya ga mahaifa. Ya ce to da ya ce ba su da rai kuma sai na shiru ina tunanin me zan faɗa masa. Ina fatan kun fahimta. To kaga a nan gurin yanzu sai kaga wani yana nan cikin gari mahaifansa na ƙauye, sai wata 6 bai je ba, wani sai Ramadana zai je, daga Ramadana kuma sai lokacin laye ya dan je, da ya je awa 1 awa 2 ko ruwan gidan baya iya sha, shi dan binni ne. Wani ma kila da darduma sai yake tafiya, baya iya zama akan keso ko tabarmar da mahaifinsa yake. To wa sa shi cikin kaskancin? To me amfani wannan rayuwa? To kaga a nan gurin mutum bai kyauta ba a ce kana cikin nan cikin binni, mahaifinka na ƙauye yana cikin rayuwa ta wahala, ya yi noma, ya yi sassabe, ya je ya ɗauko kaba, ya zo ya yi igiya, sannan ya kai kasuwa ranar cin kasuwa ya sayar ya samu abin da zai yi cefane a gida. Ya sono za ga mutum a nan cikin birni ya ɗaura tufafin da yake, ya sanya tufafin da yake so, ya hau motar da yake so, ya zauna gidan da yake so, ga kaza ga kaza na jin daɗin rayuwa, amma mahaifinsa na cikin kaskanci. Wani kuma a'a a nan cikin gari din mahaifinsa na can cikin loko, shi kuma ya fita can unguwanni na bayan gari na masu sukuni, mahaifinsa kuma na can gurin a ɗakin da babu wundan kirki balantana iska ya shiga, ga sauro, ga kwatami, ga rashin jin daɗi. Lokacin sun yi hunturu baya da bargo da zai naɗe jikinsa da shi, kai ko ga hita a ɗakinka, ga hita a ɗakin matanka da 'ya'yanka. Lokacin zafi ko da fanka babu a ɗakinsa, in ma da fankar unguwarsu ana ɗauke wuta har ma sai an manta da an ɗauke kafin a sake dawo musu da ita. In an tashi dawo musu da ita, a dawo da ita kamar ka haska tocila. Sannan kai kuma kana can katon gida da janareta da komai, ga AC, kai da 'ya'yanka da komai naka, ba abin da ya shafe ka. Wannan wulakanci kenan ga mahaifa. Ai sai ka gyara mahaifinka shi ma ya ji daɗi, ka gyara masa ɗakinsa yadda zai samu wadataccen iska.
Lokacin sanyi ka kula da yanayin, idan damuna ta zo kuma ka kula da yanayi. Sai a je falonka gaba ɗaya, wato kamar an shiga ɗakin wata amarya, komai a tsatsaf, amma ɗakin mahaifinka ga yanan gizo-gizo a sama.
Ayya billah.
Waye zai share masa? Ko ka je ka share masa, ko ka ɗauki wanda zai share masa, kuma ba kai ba. To mahaifiya haka. To duk mutumin da yake neman albarka cikin rayuwa ba zai zanto yana haka ba. Duk mutumin da yake neman yadda Allah ba zai ƙyale mahaifansa cikin wannan kaskancin da wulakancin ba. Dole zai kula da su, abincinsu, suturarsu, na su. In kana magana da su kuma kana magana da su cikin ladabi. In mahaifinka na magana baka mayar da martani lokacin da yake magana, baka yanke shi. Sai ya ƙare magana, ya je full stop, kai kuma sai ka fara magananka. Za ka nemi sautin da bai kai nashi tasawa ka ba shi ansa. In ransa ya ɓaci ka lallashe shi. Amma yanzu galibin mu duk wanda ya kuɗi ko ya mukami ko ya boko ko ya sana'a ko ya ci zaɓe, ya yi juyin mulki a gidansu, shine uban. Ko neman aure ka je ka samu dattijo ka kwanta kana neman auren yar gidansa, ya ce a ka bari sai wani ya zo daga birni. Shi uban ba zai iya yankewa ba sai ka je. Yanzu ka kai wa mahaifinka juyin mulki na ruwan sanyi.
Allah.
Ina amfanin wannan? Saboda idan uban ya yanke wata magana, yana tunanin kai ne zaka sai gado, kai ne zaka sai dubaida, kai ne zaka sai katifa, kai ne zaka sai kaza, zaka zo yanzu kai sababi. Kana magana ɗaiɗai, to me yasa aka yi haka? Ana baka haƙuri, mahaifinka na baka haƙuri. Haka fa waɗansu mu suke ba. Wallahi ya kamata mu sake lissafin. Duk wanda ya san wannan shine halinsa sai sake lissafinsa.
Allah ba da lada.
To kuma banda wannan gata da za mu yi wa mahaifanmu, ka samu musu abinci mai kyau, sutura mai kyau, wurin kwana mai kyau, gwargwadon hali, sai kuma ka lura da addininsa. Kai yanzu kana nan cikin birni, cikin jin daɗin rayuwa, ka je ka yi kasuwancinka da yamma, idan ka tashi daga magariba ka san karatun da za ka je. Ko karatun malam wani a masallaci kaza, ko karatun malam wani a masallaci kaza, sai wanda ka zaɓa ka je. Ka zauna a faɗa maka saƙon Allah Maɗaukakin sarki, a faɗa maka ayoyin Allah da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da kai kake ji yanzu na alkhairi, mahaifinka fa baya rabota da irin wannan abu. Kuma abin da kake hari samu kake zuwa karatun nan, shi ma kila ya fi ka so. Amma kila bai iya fatiha da zai yi sallah ba. Bai san bambanci tsakanin shirka da tauhidi ba, ko bid'a da sunna ba, ko al'ada da addini ba. Ko ka yi masa riga, ko ka yi masa wando, ko ka gyara masa ɗaki, ko ka kawo mai wanke-wanke, ko ka kawo mai dafa abinci, kuma za ka so ne kuma ya mutu ya je Allah ya kona shi. To dole sai ka kula da addininsa kuma. To a nan sai ka yi aiki jajawur, kaga yawan ziyarar ka akai akai zai taimaka ya gyara addini. Idan ka je ziyararsa kuma ka rinka zama kuna hira da shi.
Sai ka sani.
Akwai ma ya kake so ka rinka min talqini ne abin da zan faɗa. Akwai mahaifin da bai saba da hira da 'ya'yansa ba, akwai kuma wanda ya saba zai saki jiki da kai. In ya saki jiki da kai, to kai ne za ka yi ta ƙoƙarin cikin hikima kana ɗora shi kan waɗansu ababai, kana rushe waɗansu ababai, ba wai da gaggawa ko da sauri ba. Kada ka ɗauka addini ne ka fahimta kuma dole idan ka je dole ba bai fahimta ko ya shiga wuta. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan ba daidai ba ne ba. Sai ka bi shi a hankali. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Kai ma da haka kake, Allah ya shirye da kai. To sai ka bi shi a hankali cikin hikima da basira har ya shiryu. In har mahaifinka zai ji maganar ka, to wannan yafi komai daɗi. To sai ka yi ta faɗa masa irin abubuwan da kake ji a makaranta. Abin da ka ga yana yi ba kyau, ka ce ai baba ga yadda aka ce ana yin kaza. Ai baba an ce abu kaza ma akwai falala. Ai ana maganan azumin Litinin da Alhamis. Ai baba an ce kaga laya ɗin nan bata da alkhairi sosai da sosai. Ai abin da yake da alkhairi ba kamar addu'a, musamman a cikin sujada, lokacin da kake cikin sujada, ko ta farilla ko ta nafila. Ai baba ga abin da zaka yi, ai baba ga abin da zaki yi. Wannan kenan. Sannan kuma sai ka rinka samun cassette wanda wani malami ya yi magana mai ɗan laushi laushi, ba mai zafi da yawa ba. Aka je aka samu mai zafi, kaga ba zai ji daɗi ba sosai.
Gaskiya.
To sai ka sa shi cassette ɗin da yake ba mai zafi da yawa ba. Malamin da yake zai kawo dalilai na Qur'ani da hadisi a natse da buga misali da kusanto da nesa har mutum ya fahimta. Ka iya samun malami ɗaya wani lokacin yana da zafi, wani lokacin yana da sanyi. To ba ruwanka da kaset ɗin mai zafi, sai ka ɗauki mai sanyi. Kaset mai zafi ai sai wanda ya nuna, wanda bai riga nuna ba ina zaka yi masa kaset mai
Ba za ba ɗanye ba.
wanda zaka yi wa zafi wanda ya riga ya nuna, babu yadda ya iya da kai.
Ka yi zafin ya ji haushi kuma dole ya zo gobe, ba yadda ya ba haka ba ne ba. Allah ba da lada, ba yadda ya riga ya nuna. To amma wanda bai riga nuna baya ba za ka yi masa zafi ba. To idan ka samu dama ka ga wannan, ka sai masa tabar koda cewa don ya rinka jin labaran gidan rediyon Kaduna, shirin Barka da Yau. Amma kai wayo kai ba dan shirin Barka da Yau ba, dan ka rinka kawo masa kaset. Lokacin da kai tafiya kawo masa kaset, idan ina da ranar lokaci da zai ji, wata rana sai ka ji da kansa yana tambayar ka kaset din. Ko uwa ko uba, idan mutum ya musu haka, to shine kai musu gata sosai. Ka so ku kasance tare a duniya, tare a lahira kenan. Allah ya mana gaman kata.
Da ba da lada.
Ina ga sai mu dakata ƙarƙashin wannan hadisin, don sauran hadisan ba za mu iya kai su ƙarshen babi ba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Cewa mahaifiyarsa ba musulmi ba ce ba, wai yaya zai yi kyautata mata? Mahaifanka ko da ba musulmi ba ne ba, ba musulmai ba ne, suna bukatan kyautatawa. Tun da nassin Alkur'ani ya ce wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, ka abokance su ko ka mu'amalance su da hanya sananniya a shari'ance a nan gidan duniya. Abinci da sutura da wurin kwana duk za ka yi musu. Taimakonsu wajen waɗansu aikace-aikacensu wanda ba su da alaƙa da gina addininsu, a'a, sai dai gina duniyarsu, wannan za ka yi musu. Abin da yake haramun ne cikin addininka a ci ko a sha, ba za ka kawo musu ba, ko da su a addininsu suna cin kayansu. Misali, mahaifinka ko mahaifiya ba musulmi ba, su ce ka kawo musu naman alade ko barasa, kaga ba za ka kawo musu ba. To ballantana kuma a ka ba da taimako don gina ɗakin bautarsu, duk wannan baya cikin ɗa'a gare su. Duk abin da suka sa ka yi wanda yake sabon Allah ne, ba za ka bi su ba. Wannan ko da musulmai ne dama, in sun sa ka saba ma Allah, ba za ka bi su ba. To balantana kuma sun zama to ba musulmai ba. Wannan ya ce yaya za mu sada zumunci? Yanzu ba wanda ya san yadda ake sada zumunci ne. Sada zumunci me yake nufi? Sada zumunci ziyartar 'yan uwanka din gwargwadon girman haƙƙinsu. Akwai wanda kila a wata don kun ga sau ɗaya ko sau biyu ya wadatar, amma akwai wanda kila in an yi sati ba a sadu ba akwai laifi, kamar mahaifa, kuna gari ɗaya ce su yi sati ba su ganka ba, dan kila za su damu. Don abin da zai sa su damu kenan ba zai halatta kai ba. Amma wani wanka ko kaninka dan kun yi sati ba ku damu ba, wani lokacin ba damuwa da yawa, a bayan an yi wata kuma za a damu. To wannan sai kai kai ƙoƙarin kana sada wannan zumunci. Sannan lokacin da duk abu ya samu mutum na farin ciki, ka fi kowa taya shi murna, ka yi masa barka da wannan farin cikin da ya same shi. In wata damuwa ta same shi, ka fi kowa yi masa jaje, kuma ka fi kowa taimaka masa yadda zai fita daga cikin wannan damuwar. Da haka ana sada zumunci ta hanyar ziyara, ana sada zumunci ta hanyar ciyarwa da shayarwa, ana sada zumunci ta hanyar biyan kuɗin makaranta, ana sada zumunci ta hanyar ba da shawara ta gari, ta hanyar samar da aiki, da dukkan wani abin da shine abin da ɗan uwanka, abokin zumunka ke buƙata. Wannan ya ce ya ake wa mahaifa addu'a bayan sun mutu? Shi wanda ya mutu, babban abin da yake buƙata shine ka roƙa masa gafara, mahaifi ne ko mahaifiya. Wajen roƙa gafara, inda zaka ce Allahumma gfir lahu warhamhu, wannan ya zama ka roƙa masa gafara, ka roƙa masa rahama. So yadda ka maimaita, kamar kana ƙara maimaita roƙon gafara da rahama ɗin ne. In mahaifiya ce, Allahumma gfir laha warhamha, ka roƙa mata gafara, ka roƙa mata rahama. To wannan shine abin da zaka yi. Sannan mahaifi ko mahaifiya ya halatta kai sadaka da nufin a kai musu ladan a cikin wani ɓangare na dukiyarka.
Ko ka gina masallaci da nufin a kai musu lada, ko ka gina makaranta da nufin a kai musu lada, ko ka buɗe wata scholarship da zaka taimaka yara su yi karatu da nufin a kai musu lada. Duk wannan ladan zai same su tunda su mahaifanka ne. Ina fata an fahimta. Kuma ba a iyakance lokacin addu'a a ce wai a so kaza za ka yi a mako ko a wata. Duk lokacin da ka tuna su kai musu addu'a ya halatta. Kuma duk da da yake ƙaunar mahaifansa hakikanin ƙauna, ai da wuya a ce yini rana ta fito ta faɗi ba tare da ya musu addu'a ba. Kai da wuya a ce yayi wata sallah ta farilla bai sa su cikin addu'a ba a cikin sallar farilla da cikin salloli guda biyar na yini.
Ya inganta a musu ƙul huwallahu ƙafa uku bayan sallah.
Malam Sa'idu, mun ce ga abin da za ka yi, ka roƙa musu gafara da jin kai, ka karanta kul huwallahu. In ka karanta kul huwallahu ai baka roƙa musu gafara ba, ka dai karanta kul huwallahu. Ko ka karanta laqad ja'a kuma ai baka roƙa musu gafara ba. Wannan rikicin muka yi bara a Maiduguri, na ce waɗansu sukan zo su sauke karatu Ƙur'ani ga 'yan uwansu ko abokanansu da suka mutu. Farko dai idan ka zo ka sa aka sauke wa mutum Ƙur'ani ka biya kuɗin, shi karatun Ƙur'ani ibada ce, ibadar wanda ya yi shi zai samu lada. Su gardawan in sun yi da niyyar Allah ya ba su lada za su samu lada, shi wanda aka karanta baya da komai, ko ba haka ba? Shi kuma gardin idan ya yi dan ya samu kuɗi kuma baya da lada shi kuma wajen Allah, dan inna mal a'malu bin niyyat.
Shi ne ba da kuɗi.
Shi dai ba da kuɗi kuma ya ba da kuɗi kawai. An gane ko? Dan Allah ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Wato shi dan adam aikin da ya gabatar da kansa ne yake samun lada. Wannan haka aya ta ce. A hadisi kuma an nuna aikin da ka gabatar da kanka da wanda ɗanka ya yi duk wannan za a iya baka lada a kai. Yanzu inda ɗanka ne ya zo ya karanta ƙur'ani da nufin a baka ladan, Allah zai baka. Kamar yadda in ya gina makaranta ko masallaci da muka faɗa da nufin a baka ladan, Allah zai baka. Ko yayi wata sadaka da nufin a baka ladan, Allah zai baka. To amma wani abokinka dan kawai yana son ya nuna abota ya zo ya tara gardawa a sauke Qur'ani so 5, so 6, so 10, ba ladan komai, ko sisin ko ladan abin da mutum ba zai samu ba. Shi kan shi dai bayar da kuɗin bayar da ladan, ballantana kai da tunda ba shi ya aikin ba. An gane ko?
Ashe fidda'u da ake yi ba ta inganta ba kenan.
Fidda'u bata inganta ba, bata inganta ba. Kuma duk wanda ya ce ma a zo a yi fidda'u, ai kaga ya zage ka ne. Domin abin da yake nufi a zo a yi fidda'u, a zo a fanso wannan mamacin daga wuta. To wace masa yana wuta din? Kuma in lalle yana cikin wutar, kawai dan sun zo sun karanta wannan fidda'u din sai a fanso shi. Wannan fidda'u duk ba ta da asali cikin addini. Mutanenmu ne dai sun saba wannan sadaka da ake da ta 3 da ta 7 da ta 40 da ta shekara, duk ba su da asali cikin addini. Abin da yake da asali cikin addini shine addu'a da za a yi wa mamaci. Ita kuma addu'a ba a iyakance mata lokaci. Iri biyu ce ita addu'a. Akwai wadda take bantu da wani yanayi ko hali na bayan mutuwa, akwai kuma wadda an bar ta ƙofa a buɗe. Kamar da misali, sallah addu'a ce. Idan an yi wa mamaci sallah, tunda annabi ya ce idza sallaitum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan kun yi wa mamaci sallah ku keɓance shi da addu'a. Da zaran aka zo aka ce maka wane ya cika, Allah ya masa rasuwa, za a yi jana'izarsa, don haka ana gayyatar ku. Daga lokacin da ka je sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Sunna ce cikin sunnonin annabi. Idan ka je aka yi sallah da kai kuma, sallar da kai ita ma mai kai masa addu'a. Idan ka je aka binne shi da kai, bayan an gama Kuma za ka tsaya akan kabarinsa kai masa mai addu'a. To wannan su ne addu'o'i waɗanda suke na dab da mutuwa. Imma dai wadda da zarar lokacin da ka ji labarin tun kafin ka zo wajen jana'iza, imma sallah, imma kuma wadda bayan an binne shi.
Jana'iza.
Manzon Allah ya kasance idan an binne mutum yakan tsaya ya yi masa addu'a gwargwadon lokacin da za a yanka raƙumi a feɗe shi a raba nama. Kaga minti nawa kenan?
Awa ne.
Ba kusan awa ɗaya manzon Allah ke tsayawa.
Wallahi.
To wannan tsayawa da za a yi aiwa mutum addu'a bayan an binne shi, sunna shine kowa ya da kansa. Ba wani mutum da zai zo jagoranci mutane cewa ku karanta kul huwallahu ahad, ku karanta laqad ja'akum dalilafi, ku karanta inna anzalnahu ya latifu 129, kafin ku yi biyar kuma ya ce ku karanta bismillah 19, kafin ku yi bakwai kuma ku karanta.
Inna inna da
Kaga waɗannan duk ba su da asali cikin addini, al'ada ce kawai. Abin da ya kawo shi rashin kunya, rashin koyar da sunnar Manzon Allah. Ba malamin da zai ce gashi inda ya ga wani littafi na hadisi ko na fiqhu an ce ai haka. Shi tsayar al'amuran mu yadda suke mu a nan ƙasar Hausa, abin da ke cikin littafi daban, abin da mutane ke yi daban.
Eh, tabbas.
Yanzu da sadakar uku, da sadakar bakwai, da ta 40, da ta shekara, ba fa littafin da ya kawo ta a duniya. Littattafan fiqihun nan ko Iziya ko Risala har zuwa Muktasar da ake takama da shi a Kano ɗin nan ana karantar da shi a Soro, ba wanda zai ce gashi inda aka kawo sadaka ta uku ko ta bakwai ko ta 40 ko ta shekara. Babu a littafin fiqihu, babu a littafin hadisi, babu a littafin tafsiri. Kawai al'ada ce tsaba, amma mutane sun mayar da ita addini dan malamai suna amfanuwa da ita.
Wallahi tallahi.
A sadakar uku za a ba su kuɗi, a sadakar bakwai za a ba su kuɗi, a ta 40 za a ba su kuɗi, a ta shekara za a ba su kuɗi. To kaga duk wannan babu, duk ba addini ba ne, ba al'ada ce. Ku gane koyarwar sunna bata hana addu'a ba, ta ma yi kira da ayi addu'a. Amma addu'ar bid'a ce ba yadda ba, sai dai addu'a ta sunna. Addu'a ta sunna ana zuwa aka ce maka wane ya cika, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ji kansa, Allah masa gafara, Allah rahamshe shi. Wannan da ka faɗa addu'a ce. Ko ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka daga hannu, Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma kaza, kai ta karantawa kana yi. Bayan ka gama ka sauke hannunka, addu'a ce, kuma kai sunnar Manzon Allah, kuma kana da lada. Dan ita addu'a idan kai wa mutum, wato ɓangarorin da take da shi yana da yawa. Na farko dai, a lokacin da kake yin addu'ar ibada ce, kana da ladan ibada. Na biyu, wanda kai wa addu'ar ihsani kai masa, kana da ladan kayi ihsani ga wancan mutumin. Na uku, in kai masa an zahar da gaibu baya nan, kai ma mala'ika zai maka. Na huɗu, in lafazin da kai amfani da shi ya dace da koyarwar manzon Allah, kuma kai sunna. To duk sai mu ki ɗaukan wannan kawai mu zo mu shiga wani abu. Duk wanda ya je fidda ofa cikin malaman nan ya je ne dan kuɗi, kaga ba da ladan komai a wurin Allah, kuma bai karanta lafazin da manzon Allah ce ba, ya karanta bidiyoyinsa ya tashi ya tafi. Kai ma ka ba da kuɗi an yi wa babanka bid'a. Wato waɗansu ababen ya danganci ƙarfin halinka ko ƙarfin al'adar garinku ko gidanku. Wani lokacin idan kai kana da ƙarfin hali zaka iya yakar bid'a cikin danginka, ƙarfi da yaji zaka ce ba za a yi ba ko ba yadda za a yi. Za a yi kukus kukus a zazzage ka, shikenan ta wuce, amma dai ba a yi bid'a ba. Idan kuma danginka sun fi ƙarfinka, a zo a yi, ba yadda ka iya wani lokacin. To wannan sai dai kai ta annabi Nuhu, ana yin bid'a kana zaune kana rabbi inni maghlubun fantasir. Addu'ar annabi Nuhu alaihi salam, rabbi inni maghlubun fantasir, an fi ƙarfi na ya Ubangiji, ba yadda na iya. Ba yadda ka iya, ba za ka tashi rigima kai kaɗai ka yaƙi don ku gaba ɗaya family ba. Amma in kana da ƙarfin halin da za ka ce ba za a yi ba kuma a yaƙi, wannan shi ya fi dacewa da kai. Wallahi aikin sunna fa sai mun tashi sai haika.
Wallahi.
Abin da yasa yawanci ba a shiri da waɗansu daga cikin yan Ahlus sunna, kaga dai magana ce zaka faɗe ta kai tsaye, ba za ka tsaya wani kwane-kwane ba. Wani in zai faɗa sai ya ga cewa bari ya kalle ku tunda ana yawan yi a gare ku dan kara muku. Ne muku kara na riga na tabbatar na ha'inci hadisin manzon Allah, kuma Allah sai ya kama ni.
Ƙwarai.
Gara mu faɗa muku gaskiya ko mun dacin ta, illa iyaka ku da muku ja haushi ku yi tsaki, kuma shi ma ba za ku iya yi a gaban ido na ba.
Ina.
Ba haka ba ne ba.
Ƙwarai.
Amma na tabbatar sunnar Manzon Allah na faɗa, ba abin da ya mun zafi. Ko ba haka ba?
To mutum sai ya auna tsakanin abin da yake sunna ne da abin da yake al'ada ne. Ita al'ada ce, wani fidda'u, wani sadakar uku, wani sadakar bakwai, duk al'ada ce, ba ta da asali cikin addini, ba ta kai lokaci ne, ba lada. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, haka manzon Allah ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa fi riwayatin man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. To kaga waɗancan addu'o'i guda uku, ta lokacin da ka ji mutuwa, da ta sallah da kai, da kuma ta bayan an binne shi ka tsaya kai ta yi. Mun ce bayan an binne shi kowa zai da kansa ne. A nan gurin yana da kyau a samu wani malami a wajen ya dan faɗakar da mutane. Ya ce jama'a assalamu alaikum. Ubangiji ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ubangiji ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ubangiji ya ce kullu nafsin za'iqatul maut summa ilayna turja'un. Ya maimaita har sau uku cikin Alqur'ani, cikin suratul Ali Imran, cikin suratul Anbiya, cikin suratul Ankabut. Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Abinda muka gani ɗin nan yanzu shine abin da kowa ke jira. Mai yiwuwa nan da minti 5 ko nan da shekara 5. Allah ne kawai ya san me zai faru gobe. Da haka mu kyautata ayyukanmu, mu yi kaza ɗinmu. Ba yi dogon wa'azi zai ba, taƙaice cikin minti 5 ka lallasa mutane, ga su ga kabarin kowa ya lallasu. Sai to abinda mamaci ke buƙata bayan ya mutu shine addu'a. Addu'an nan kuma ya jama'a, abinda ake roƙa masa gafara. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Dan uwan ku ɗin nan ku roƙa masa gafara, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshen sa, dan yanzu haka ana tambayarsa. Da haka abin da za ku roƙa masa gafara, ku roƙi Allah ya tabbatar da harshen sa. Wanda zai iya da larabci yayi da larabci, wanda ya iya wata hadisi da annabi ya faɗa yayi, wanda bai iya ba, bai iya larabci bai faɗa da Hausa ko da yarensa. In tsayawa kawai kai a wajen kana tananata, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ba shi ikon ansa tambaya, ya Allah saki harshen sai ansa tambaya. Ka yi ta maimaita wannan har tsawon awa ɗaya, wallahi kafin malaman da suka zo suka sauke Qur'ani a wurin Allah da Hausa kawai ka yi ta wannan, dan kai sunna kai. Abinda manzon Allah ke ce, istaghfiru li akhikum, bai ce ba ikrahu lahu alquran, was'alu lahu tathbitahu fa innahu al'ana yus'al, bai ce ba ikrahu lahu suratul baqara ko Ali Imran ko idza waqa ko yasin, duk manzon Allah bai faɗi wannan ba. Amma su malamai ganin suke wai in sun faɗa ma wani ai sun faɗa ma arha kowa addini ya zama arha kowa zai je ya ta yi. Su sun fi so addini ya tsada, su ne yan su mogal ɗinsa, sai an riƙa ana tambayar suna bayarwa gutsire gutsire kaɗan kaɗan da kyar da sauransu. Idan suka faɗa kowa ji to ba waye zai dawo wurin su gobe? Shine fa matsalar fa, waye zai dawo wajen su gobe? Shine matsalar su wallahi.
Wallahi.
Aka maka ɗan kakan mutum ne fa ya mutum zai yi?
Wajen me?
Wajen masa addu'a da sadaka zai yi.
Ba za ka yi masa sadaka ba, mahaifi kawai aka ce, ba a ce ba wanda kaka. Za ka yi masa addu'a. Duk wanda yake ba mahaifi ba addu'a za ka yi ta masa.
Kaka ba cikin mahaifi.
Duk wanda yake ba mahaifi ba addu'a kaɗai za ka yi ta masa. Mahaifi kuma za ka yi addu'a, za ka yi sadaka. Ina fatan kun fahimta.
Malam, kamar zaman makoki shi kuma me
Zaman makoki duk al'ada ne. Wai yanzu kowa bai san cewa Khadija ta rasu ba lokacin rayuwar Annabi? A lokacin an turo shi manzo ko ba turo shi ba?
An turo.
Ya yi zaman makoki?
Ina.
In ya yi sai a ce a wani littafi. Tare da cewa Annabi ko ya ji mutuwar Khadija.
Sosai ma kuwa.
Don cikin matansa ba wadda ta fi ta shiga. Ko Aisha ‘yar lele ta ce ba matar da nake kishin ta irin Khadija, gashi kuma ba mu yi zamani ɗaya da ita ba ƙarƙashin igiyar auren Annabi. Ta ce har wata rana nake faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kake ta damuwa da tana wata tsohuwa bazawara, Allah ya canja ma da budurwa ‘yar bana bakwai. Ya ce rufe bakinki. Ya ce ba wanda dukiyarsa ta yi min amfani irin dukiyar Khadija, ta taimaki da dukiyarta, ta tsaya tare da ni wajen yaɗa da'awa. Ba wata mace da Allah ya arzuta da ‘ya'ya da ita in ba ita ba. Sai fa mara tilkibiyar da ta haifi Ibrahim. Ya ce don haka ki daina magana akan Khadija. Aisha ta ce daga nan ban sake faɗa mata bakar magana ba. Amma da ta mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wani zaman makoki ba.
Ga Ibrahim ɗansa da ya mutu, idansa na fitar da hawaye, kowa na gani, sallallahu alaihi wasallam. Yace zuciya na damuwa, ido na zubar da hawaye, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yarda da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma game da rabuwa da kai Ibrahim, muna cikin damuwa, haka manzo Allah ya ce, amma bai zama makoki ba. Ga rashin da aka masa na Sayyidina Hamza a filin Uhudu, manzon Allah bai zama makoki ba.
Zainab.
Dukkan waɗannan manya-manyan rashi ne.
Wallahi.
Ga 'ya'yansa Ruqayya, Ummu Kulthum, duk suka mutu a gaban idansa, bai zama makoki ba, sallallahu alaihi wasallam. To inda a ce wannan zaman makoki da muke na kwana 3 yana da asali cikin addini, da wanda zai fara kenan. Sannan duniya ta yi rashin manzan Allah, ba rashi da aka taɓa yi a duniya irin rashin manzan Allah. Kuma cikin ikon Allah, wanda suka fi kowa ƙaunar shi a duniya a lokacin duk suna da rai din.
Ƙwarai.
Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali,
Ta.
duk suna da rai daidai lokacin da Allah ya ɗauki ran annabinsa.
Ƙwarai.
Amma ba su yi zama makoki ba. Wato shi addini ba a auna shi da tunani ko hankali, ana auna shi da dalili na shari'a. Yanzu da sai ga ai ba su kyauta ba, ba su yi makoki ba. To kaga wannan kana gani ne ba su kyauta ba, amma ba wani zargi da za ka iya tabbatar musu a ƙur'anance ko a hadisance cewa ba su kyauta ba. Don idan ka ce ba su kyauta ba, to me za ka ce game da annabi shi kuma da bai yi makoki ba ga waɗansu sahabban su suka rasu? A rana ɗaya ya rasa gwaraza mutum uku: Ja'far ibn Abi Talib, Zaid bin Haritha, Abdullah ibn Rawaha. A ghazwatu Mu'ta gaba ɗaya ya rashin waɗannan guda uku zarata, amma bai zama makoki ba. Ina fata an fahimta. To waɗannan ababai duk su ya kamata mu rinka kallo, mu rinka auna addini da dalilai na shari'a, Qur'ani da hadisi, ba ga cewa a gidanmu ana yi, a unguwarmu ana yi, haka muka taso muka gani yau shekara 50. Duk wannan hujjar mara hujja ce, wai kana wani yau shekara 50 ana kaza, ko haka muka gada iyaye da kakanni. Allah shi da mu shirin addini, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba da lada.